Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin sake asibiti ga waɗanda hatsarin man fetur ɗin nan ya haɗa da su a jihar Niger. An gudanar da wani babban taro a jihar Bauchi don karrama marigayi tsohon Prime Minister na farko na ƙasar nan, Abubakar Tafawa Balewa. Gwamnatin jihar Sokoto ta rantsar da ƙarin sababbin alƙalai a jihar. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin da a kwashe waɗanda suka sami ibtila'i sakamakon tashin gobara da aka samu yayin ɗiban mai bayan wata tanka ta yi haɗari, inda da yawa daga cikinsu suka ji raunuka, wasu kuma suka rasa rayukansu. Ministan harkokin watsa labaru na Najeriya shine ya bayar da umarnin kwashe waɗanda suka sami wannan raunuka a wani asibiti da ke garin Suleja zuwa wani babban asibiti don samar da kyakkyawar harkokin ba su kiwon lafiya da ya dace da halin da suka tsinci kansu ciki. Ga ci gaban rahoton.
Daga watan Satumban shekara ta 2024 zuwa yau, an samu rahoton haɗarin tankar mai guda sanadiyar mutane da 265. Na kwanan nan shine wanda ya afku a Marabar Dikko da ke jihar Neja da ya sake zaburar da masu ruwa da tsaki wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan haɗari ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane kimanin 80. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris, a lokacin da ya jagoranci wata tawaga, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya damu matuƙa da afkuwan al'amarin. Ya bayyana cewa wannan ya sanya gwamnatin tarayya ta ba da umarnin sauya waɗanda lamarin ya ratsa da su zuwa wani asibiti domin su samu kulawan gaggawa. Ya kuma bayyana buƙatar ganin masu ruwa da tsaki sun samar da wasu hanyoyi na daƙile yawaitar haɗuran tankan mai a wannan ƙasa. Tawagar kuma ta ziyarci fadar Sarkin Suleja domin jajanta masa a bisa faruwar al'amarin. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ƙaryata wani rahoto da ake raɗin cewa wai jami'an hukumar ne suka sake wani abin fashewa a wani yanki na wata ƙaramar hukuma ta Asari Toru da ke jihar Rivers. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta yi Allah wadai da wannan rahoto da wata kafa ta watsa, tare da jan kunne da ma yin gargaɗi da su rinƙa tantance bayanai kafin su wallafawa al'umma, inda ta tabbatar da cewa babu wani jami'anta ko jami'inta da suka aikata wannan abu da ake zargin su da shi. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ƙarƙashin bataliya ta 171 da ke Daura, jihar Katsina, suka gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki don ci gaba da samar da kyakkyawar dangantaka tsakaninsu da fararen hula. Taron wani ɓangare ne na shirye-shirye da rundunar sojin Najeriya ke yi kowace shekara na kyautata kyakkyawar dangantaka da mahaɓaka harkokin al'adu da kuma al'umma mabambanta.
Women of 171 Battalion, Daura Fond Up for 2025 WhatsApp parade. May I have a permission to comply, sir?
Taron baje kolin al'adu na ƙarshen shekara da sojojin ƙasar nan ke gudanarwa na da nufin ƙara ɗaura ɗamara wajen inganta samar da haɗin kai tsakanin sojin ƙasar nan da al'ummomin da ke maƙwabtaka da su. Taron na nuna irin baje kolin juriya da jajircewa tare da kyautata alaƙa tsakanin sojoji masu aiki da waɗanda suka yi ritaya.
Magaji has started again. Magaji has gone again. Emir Horse Riders, please put your hands together for them. They are greeting you people. They are greeting you people. Now so.
An nuna Mabambanta al'adu na al'ummomin kudanci da na arewacin ƙasar nan.
Mun ƙaru da su ta fannoni da dama da dama, kamar makaranta da aka gina Islamiyya da kuma secondary school ɗin su, duka ɗalibanmu suna zuwa ciki ana karatu domin Allah hankali kwanci.
Gaskiya tun da suka zo mu muna zaune lafiya da su, kuma in wani abu ya taso nakan kare duka wasu abubuwa na ƙauyukanmu. Gaskiya suna bakin ƙoƙari, kuma suna ba mu shawarwari idan kamar mutane sun shigo kamar waɗanda mu abin nan da su ba mu yarda da su ba, mu ɗan yi musu report.
Suna ba mu shawarwari mu rinƙa zuwa makaranta mu koyi ilimi addini normal.
Da nufin ƙara ƙwarin gwiwa, an ba da kyautuka na girmamawa ga waɗanda suka yi fice a fannoni daban-daban. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Kimanin shekaru 68 da rasuwar marigayi kuma tsohon Firaministan Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Wannan al'amari ya sanya aka gudanar da wani babban taron masu ruwa da tsaki da ma na manazarta a ɓangarori daban-daban, inda suka jaddada buƙatar ke akwai wajen ganin al'umma sun yi koyi da kyawawan ɗabi'u na tsohon Firaministan na Najeriya, tare da ganin sun yi riko da kyawawan muradinsa. Wakilinmu Abdullahi Aminu ya halarci taron wanda aka gudanar a garin Bauchi, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Wannan shi ne ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa Najeriya, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, kuma Firaministan Najeriya.
We in Nigeria appreciate the advantages which the size of our country and of its population give us.
Rayuwar wannan gwarzo ya kawo ƙarshe ne bayan da aka yi masa juyin mulki tare da kashe shi a ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1966, amma kuma ƙoƙarinsa na samar da 'yancin kan ƙasa ya yi nasara.
Tsatson tarihinsu ya fito daga sarakunan da suke mulkin Turun kafin jihadi. A bayan zuwan jihadi sun koma garin Ran, wanda wata ƙauye ne arewa da Bauchi, wanda akwai malamai masu tarin yawa a wajen.
Halaye na riƙon gaskiya da amana da shugabanci na gari. Kamar yadda ya bayyana, yana da gidaje biyu a Najeriya. Ɗaya gidansa a nan Bauchi, ɗaya kuma a Tafawa Balewa a Kaduna. Amma gidansa na Kaduna ya ci bashin banki ne a Barclays Bank, shine Union Bank a yanzu. So bayan rasuwarsa sai aka ga cewa account ɗinsa na banki ba ko kobo a ciki, sai da aka siyar da gidan aka biya.
Masana da kuma ƙwararru sun tattauna batutuwa da dama da suka jiɓanci irin nasarori da ƙoƙarin Firaministan ya haifar. Haka zalika, taron lakcan ya taɓo batutuwa kan 'yancin Najeriya da kuma ci gaban ƙasa, haɗi da matakan da mazan jiya suka bi na ganin cewa an samar da dunƙulalliyar ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Yanzu kuma sai jihar Jigawa, inda gwamnan jihar ta Jigawa Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da wasu gine-ginen gidaje da aka samar ƙarƙashin gidauniyar nan ta Qatar, inda ake sa ran cewa za a rarraba su ga mata da suka rasa mazajensu, marayu da kuma masu buƙatu da ke cikin al'umma, don ganin an mallaka musu tare da tallafa musu wajen ganin sun sami mallakar muhalli. Wannan wani ɓangare ne na irin ayyuka da irin wannan gidauniya ke gudanarwa na tallafawa rayuwar al'umma da ma bunƙasa ta. Wakilinmu daga Dutse, babban birnin jihar Jigawa, Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Wannan ginin gidajen haɗakar aiki ne tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da kuma gidauniyar tallafawa ta Qatar don rage raɗaɗin rayuwar da waɗanda mazajensu suka rasu suke ciki, marayu da marasa ƙarfi a tsakanin al'umma. Gidajen guda 50 masu ɗauke da ɗaki ɗaya, an kuma samar da makaranta da kuma masallaci, an yi su ne don inganta rayuwar waɗanda za su amfana da gidajen. Gwamna Umar Namadi ya jaddada aniyarsa ta samarwa da al'umma ingantaccen muhalli, inda ya yaba da ƙoƙarin tallafawar da gidauniyar Qatar ɗin ta yi.
The state government will take the further appropriate
Gwamnatin jiha za ta ɗauki nauyin sauran ayyukan da suka rage don tabbatar da an samu ingantacciyar rayuwa a wannan guri.
surrounding communities are improved sustainably.
Waɗanda Allah ya sa suka samu wayannan gidaje, ku kula da wayannan gidaje kamar yadda ya kamata, ku tsaftace shi, ku gyara shi, tunda mallakar kanku ne. Kuma na tabbata gwamnati za ta sa muku ido wajen yin tsafta da kuma kula da gidajen nan.
Waɗannan gidajen da makarantar dai an bai waɗanda za su amfana ne kyauta. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. A wani yunƙuri na bunƙasa harkokin shari'a tare da daƙile dukkan wani abu da ka iya kawo tsaiko cikin yanke hukunci, ya sanya gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu rantsar da wasu sababbin alƙalai na babbar kotun jihar har su 14 da kuma wasu ƙadis da za aka rantsar da su waɗanda ke jagorantar ɓangaren harkokin shari'ar addinin Musulunci. Gwamna Ahmad Aliyu ya buƙace su da su gudanar da aiki bisa gaskiya da adalci don samar da nagartaccen ci gaba a jihar baki ɗaya. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ƙarin bayani.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Sabbin jami'an shari'ar da aka rantsar sun haɗa da alƙalan babbar kotu bakwai da kuma alƙalan kotun shari'ar musulunci su masu bakwai. Alƙalan babbar kotun da aka rantsar su ne Mariya Haruna Dogon Daji, Hadiza Sahabi Jaredi, Shu'aibu Ahmad da Fatima Hassan. Sauran su ne Fatima Sa'idu Muhammad, Nura Muhammad Bello da Abubakar Moyi. Alƙalan shari'ar musuluncin su bakwai su ne Abdulaziz Muhammad Yar Abba, Isa Lawal Abubakar, Ibrahim Bello Sokoto da Bello Imam Abubakar. Sauran sun haɗa da Lawal Muhammad, Umar Ibrahim Bodinga da Umar Kabir Marnona. Gwamna Ahmad Aliyu ya yaba wa jami'an shari'a na jihar Sokoto a matsayin ɗaya daga cikin mafiya inganci a ƙasar nan, ya kuma buƙaci sabbin alƙalan da su kasance masu bin ƙa'ida, ya kuma gargaɗe su da su guji shiga sabgar da za ta shafi kwarjinin su. Gwamnan, wanda ya gargaɗe su da su guji aikata duk wani abu da zai iya shafar mutuncin su, ya kuma buƙace su da su gaggauta yin adalci da kuma tabbatar da ingancin shari'a.
Wannan nauyi da aka aza muku yana da buƙatar kiyayewa matuƙa da kuma riƙon amana da kaucewa dukkanin wani yunƙuri na cin hanci ko kuma rashawa. Haka kuma ku sani cewa za ku tsaya a gaban Allah ranar sakamako domin ku ba da bayanin ayyukan da kuka aikata.
Wasu daga cikin alƙalan da aka rantsar sun yi alƙawarin tabbatar da amincewar da aka yi musu.
Alhakin da aka aza muna na yin shari'a, za mu yi iyaka ƙoƙarinmu, za mu tabbatar da kowa ai masa adalci, an ba shi hakki ne kamar da doka ta tanada, kuma muna roƙon Allah shi taimake mu, shi kare mu baki ɗaya, shi ba mu ikon yin haka.
Allah ya riga yanka ya ba mu, kuma muna godiya gare shi, kuma da izinin Allah za mu tsare aikin mu kamar yadda mun karance da wannan takardar.
Manyan jami'an gwamnati da iyalai da masu fatan alheri ga sabbin waɗanda aka naɗa ne suka halarci bikin. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Malaman addinai da kuma limamai sun gudanar da wani babban taro a jihar Bauchi da dimmar jagorantar wasu ayyuka da za su taimaka wajen bunƙasa harkokin siyasa ta hanyar samar da shugabanci na gari tare da samar da ci gaba ga al'umma. Wannan wani ɓangare ne na wani taro da aka gudanar na kwanaki 2 wanda wata ƙungiya ta AFAC da ke bunƙasa harkokin ilimi ta ɗauɗauyin gudanarwa. Wakilinmu Mu'azu Hassan ya aiko mana da wannan rahoto.
Waɗannan malaman addinin Musulunci ne da limamai guda 120 da aka zaƙulo su daga faɗin ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi baki ɗaya, da kuma masu sanya ido daga gidauniyar na AFAC ƙarƙashin jagorancin reshen gidauniyar ta jihar Bauchi. An haɗa su ne domin wayar da kansu akan muhimmancin shigansu harkar siyasa da kuma irin rawa da za su taka wajen saita harkar tafiyan siyasar Najeriya don mai da shi akan turba na gari.
Wayar da kan malamai, a karantar da malamai domin su koma su karantar da ɗalibai, ma'ana talakawa da shugabanni, akan muhimmancin shugabanci addinin Musulunci da kuma shi kansa shugabantan al'umman gaba ɗayanta. Wadda idan an yi shi bisa tsari, considering halin da muke ciki a ƙasar nan, ana samun gurɓatattun shugabanni wadda ba su ma san menene shugabanci ma, ba su ma shirya a shugabancin ba, su zo su karɓi shugabanci ragaban al'umma, daga ƙarshe kuma zuwa ba ta haifar da ɗa mai ido ba.
Dole shugaba ya zamanto yana da ilimi, wanda ilimin shi zai ba shi dama dukkan wata matsala da ta faɗo kawai ya ji cewa ga maganin ta. Shi yasa Imam Abu Hanifa kullum yana faɗin cewa mu muna shirya wa bala'i ne kafin ta faru. Idan bala'in ta faru, mun san yadda za mu shiga kuma mun san yadda za mu fita. To shugaba dole ya zamanto yana faɗake ne kawai.
Mu soma yanke shawara menene menene, mu yi haƙuri mu karanta wannan littafin mu je ƙarshenta, watakila in mun koma gida fahimta zai zo.
Tattaunawan ya mai da hankali sosai akan irin kyawawan ɗabi'u na mutanen da ya kamata a zaɓe su a matsayin jagorori da kuma mahanga harkar siyasa a addinin Musulunci, wanda suka kasance a matsayin mafita da za su taimaka wajen daƙile matsalar shugabanci a shiyar arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
Manyanmu wanda yake malamai ne kuma 'yan boko sun zaga ƙasan nan, sun zaga duniya, kuma sun je wurare daban-daban, suka ga cewa ɗan boko zalla bai iya ainihin gyara ƙasar nan Najeriya. Na ce ɗan boko zalla wanda bai duba ainihin abin da ya danganci tafiya na adalci da kuma menene makasudin shugabanci ba. Bai tuna lahira, duniya kawai yake ainihin tunawa. To wanda kawai duniya ya sa gaba zai ɗauki siyasar kamar wani business ne, wani harkar neman duniya ne kawai, a samu ne kawai a yi gaba.
Abu ne da yake da alaƙa da abin da dama mun gaje shi a gurin malamanmu da iyayenmu, kamar Sheikh Muhammad Bello, shi ɗaga a Sheikh Usman bin Fodiyo, shi ma yana da littafin Resul Wabil fi Siyar Imam Al-Adil, shi ma da ya yi magana akan abin da ya shafi tsarin shugabanci. Wayannan muhimman malamai masu takawa da tsoron Allah suka karɓi jagorancin al'umma kuma suka yi. To ban ga dalili da zai sa a ce akwai malamai a cikin wanda za su iya abin kuma su ce suna kyamatarsa ba.
A yayin wannan taro dai, kowane mahalarci ya samu littattafan addinin Musulunci guda huɗu wanda zai taimaka musu wajen ilmantar da ɗalibansu da ma sauran al'umma baki ɗaya akan mahanga da kuma manufa na wannan gidauniya don cimma burin samar da al'umma ta gari.
An gudanar da wani babban taro don bunƙasa harkokin noma a arewacin Najeriya tare da samar da sababbin dabarun aiki don haɓaka irin albarkar noma da al'ummar ƙasar nan ke samarwa. An gudanar da wannan taro ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wakilinmu Lawal Sallau Inuwa ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To dangane da maganan in mutum ya ci, to shi ma mutane sun ci, an tabbatar baya sa, ba shi da wata illa da zai sa Misali cikinsu ya ciwo ko saboda wani dafi da yake da shi, ko kuma ya sa mutane suke atishawa ko su ji ƙaiƙayi a jikinsu, ko kuma wasu ƙuraje su fito masu a fuska, saboda waɗannan su ne ake kira allergens, allergenicity ɗin. To an tabbatar ba shi da wannan.
Wannan na daga cikin ƙarin haske kan raɗe-raɗin da ake yi game da zargin guba a sabuwar masarar TELA Maize da wake wanda Cibiyar Binciken Ayyukan Gona ta fito da su shekarar da ta gabata. Ya kuma zamo wani fage da ƙwararru suka faɗakar da manoma da sauran masu ruwa da tsaki kan abubuwan da suka taso tare da ɗimbin alfanun da ke tattare da sabbin irin. Masana a ɓangaren sun fito da mahimmancin da ke tattare da sabbin irin wajen juriya ga fari da kuma kariya daga ƙwari.
Dabbobi da suke cin kuma harawa wake fa, su ma mun gwada, akwai wanda ake kira suna anti-nutritional factor wanda suke ba su wahala wajen tiƙa ko da sauransu, misali kamar irin awaki da sauransu ɗin nan, shi ma an bincika su daban-daban daban, an gani abin da yake cikin su ba shi da yawa wanda ba haka ba zai illa kenan. Sannan kuma ilau bai kai ma yawan ma wasu waken da muke da su ma na gargajiya ba.
Wannan za su iya samun up to zai kai har tan 9, wato buhu 90 a hekta ɗaya, su sa taki suka yi noma, maimakon abin da suke samu yanzu wanda bai kai buhu 30 ba. Saboda wannan irin ruwan suna jure ma wahala da especially na ƙwari, musamman na ƙwari da cututtuka.
Kasancewar masara ita ce ta huɗu a abubuwan da aka fi amfani da shi a Najeriya, kuma kaso 60 kamfanoni ne ke amfana, yayin da kaso 10 ne kaɗai gidaje ke cin moriya, akwai buƙatar ɗaukar dukkanin matakan da suka dace don bunƙasa nomanta a ƙasar nan don kaiwa ga yawaitar abinci a kodayaushe. An kuma gabatar da tsarin tambayoyi da amsoshi daga mahalarta, inda masana suka yi ƙarin haske kan tasirin sabbin irin wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙwararru na ganin cewa idan har za a yi kyakkyawan amfani da wannan tsari, tabbas za a samu raguwar shigo da maganin ƙwari ga manoma a faɗin Najeriya. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin harkokin wasanni.
An yi waje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba daga gasar Confederation Cup ta 2024 zuwa 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Masry ce dai ta ƙasar Misira ta yi waje da su bayan doke su. Enyimba ta fice daga gasar ne biyo bayan rashin nasara ta yi ta ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Masry ta ƙasar Misira a wasan su na ƙarshe na rukunin da. Enyimba dai ta gama a rukunin a matsayi na uku da maki 5. A wani labarin kuma, an sake zaɓen shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Florentino Perez, a matsayin shugaban ba tare da hamayya ba, inda zai jagoranci ƙungiyar na tsawon wasu sabbin shekaru 4 har ya zuwa shekarar 2029. Shugaban mai shekara 77 dai, wanda ya kasance mashahurin ɗan kasuwa ne, an taɓa zaɓensa a matsayin shugaban ƙungiyar har sau huɗu ba tare da hamayya ba tunda ya dawo karo na biyu domin jagorantar ƙungiyar a shekarar 2009. Tun bayan dawowarsa dai Real Madrid ta lashe kofin Champions League sau shida da kuma La Liga guda biyar. A wasan tennis kuwa, mai riƙe da kambun Australian Open wanda kuma shine na ɗaya a duniya, Jannik Sinner ya haura ya zuwa zagayen kwata final na gasar ta Australian Open ta bana. Ya dai doke wanda yake matsayi na 13, wato Holger Rune, da ci 6-3 da 3 da 6 da 6-3 da 6-2. Abidu Inusa, labarun NTA.
Sai kuma labaran harkokin ƙasashen waje.
To madalla Yusuf Umar, yanzu kuma sai labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Suraj Ila Surma za ni gabatar. Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da Palestine ta fara aiki a yau Litinin ɗin nan. Wannan da ma wasu sauran labaran na ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Mubarak Abdullahi.
Hukumar Gidan Yari ta Isra'ila ta saki fursunoni 90 na Falasɗinawa a safiyar Litinin a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'ila da Hamas.
Yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki ne da ƙarfe 9:15 bayan wani jinkiri da aka samu na kusan awanni 3, inda hare-haren Isra'ila ya yi silar kashe aƙalla Falasɗinawa 19. Dubban Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu sun fara komawa inda gidajensu da suka rage a sassa daban-daban na Gaza. Yaƙin Isra'ila da Gaza ya yi sanadiyyar rayuka aƙalla na Falasɗinawa 46,913 kuma ya jikkata aƙalla 110,750 tun daga ranar 1 ga watan Oktoban 2023. 101,033 aka kashe a Isra'ila a lokacin hare-haren da Hamas ta jagoranta a ranar, kuma sama da mutane 200,000 aka kama a matsayin fursunoni. Ƙasar Uganda na bayar da agajin gaggawa ga 'yan ƙasar bayan ɓarkewar cutar da ake zargi ita ce Marburg virus (MVD) a maƙwabciyarta Tanzania, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane takwas, inji wani jami'in kiwon lafiya. Kwamandan bayar da agajin gaggawa na Ma'aikatar Kiwon Lafiya ta Uganda ya shaidawa hukumomin kiwon lafiya da su ƙara tsaurara matakan tsaro tare da ɗaukar matakan kariya ga iyakokin ƙasar, wadda ke kusa da Tanzania, don hana shigowa da wannan mummunar cutar mai kisa zuwa Uganda. A cewar ma'aikatar lafiyar, babu wani rahoto da ya nuna an samu cutar MVD a cikin ƙasar. Farashin kayayyaki ya tashi da kuma ƙarancin kayan masarufi a faɗin ƙasar Sudan, inda hakan ya ƙara ta'azzara yanayin rayuwar 'yan ƙasar da tuni suke fama da tasirin yaƙin basasa da ake yi a ƙasar. A birnin Omdurman, arewacin babban birnin Khartoum, farashin kayan masarufi sun yi tashin gwauron zabo. A 'yan kwanakin nan farashin ya ƙaru da kusan 35 a cikin ɗari, inji Hamdan Abdallah, wani ɗan kasuwa a kasuwar yankin Karari na birnin. Umar Idris, mazaunin unguwar Kudu ta Khartoum ya ce kayan masarufi kamar shinkafa, fulawa, nama, madara da sauransu ba sa samuwa saboda tsadar farashin. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, gare ka Yusuf Umar.
Sai kuma labarin hasashen yanayin gobe Talata 21 ga watan Janairun shekarar 2025. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu a kan akwatunan talabijin ɗinku ko kuma a dukkan shafukanku na sada zumunta na yanar gizo.